Tukhalifu al-aqla wala takhda'u liqawaninihi bihalin. الأمر الذي جعلني أدرك بوضوح أكثر ضعف هؤلاء المخالفين وشدة عجزهم عن إدراك الأمور البسيطة وتمييزها، وإلا فأين هذه التناقضات اللامنطقية الصادرة عن هؤلاء الرواة من المعجزة التي لم تصدر إلا لجلب العقول الشاردة وتنوير الطريق أمامها للوصول إلى الإيمان المحض بوجود الله سبحانه وتعالى واتصافه بجميع أوصاف الكمال. A gurguje jama'a, a sakamakon kira daga nan da can game da mas'alar karatun da ya gudana a wannan farfajiya mai albarka ta bana, karatun da ya gudana na bana Jawful Fara, wanda kusan ya haɗe da karatun da dama muke kai, alhayatu ba'da al-maut fi mizan al-haqqi wal batil, ya haɗe ta fuskar kusan dama magana ɗaya ce. Shine bana karatun ya gudana a maudu'in saukar ƙur'ani da al'amuran da suka ƙunsu a ƙarƙashin saukarsa. To, magana ita ce, kamar da dai ran Lahadi dama na ɗan yi shimfiɗa. Ta ya za mu rabe tsakanin da'awar ‘yan gaza gani, Allahu alamu, da gangan don su ɓata saƙon ko kuwa wataƙil gazawa ta ma'arifa da saninsu, suna da buƙatar a ƙarar da su in ƙaruwar suke su, cewa kira zuwa ga auna nassi da hankali a ganinsu zai kore mu'ujizar Annabi alaihi salatu wassalam da sauran mu'ujizozi. Na samu wani ƙari ma ɗazu daga wasu ‘yan uwa da suke gayan cewa wani malami daga malaman salafiya ya ce ba a auna shari'a da hankali, da imani ake auna ta. Shi dai Allah duk inda ya magana allazina amanu yake cewa. Na ce to amma ina son da Allah a daina raba Qur'ani biyu a haɗe. Amanun nan amma Allah yana cewa liqaumin ya'qilun, liqaumin yatadabbarun, liqaumin yatafakkarun, liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid, li ulil albab. Duk tana nan rututtu a cikin Qur'ani. Kina allazina amanu shar'i ya zama masu hankali, masu aiki da hankali, masu auna al'amura da hankali. In banda daurin hankali a shari'a, me yasa Allah ya tabbatar hankali, hankali ga masu tunani, ga masu auna da hankali, ga masu watsakakkiyar zuciya? Kai hasali ya za a yi ma imani ya samu hankali bai gamsu ba. Da farko ma kafin ya gamsu ma sai da hankalin shi, ita shari'ar ma take da buƙatar ta'alluki da kai, ba ruwanta da wanda bai da hankali. In ka ji allazina amanu, hankali ya gabata kafin amanu. Bayan kana da hankalin kuma kai amfani da hankalin, da akwai masu hankalin da ba su auna da hankalin ba dan suka ba su gane shari'a ba, suka kafirta da ita. Saboda me? Ba su yi amfani da hankalinsu ba, ba su zama allazina amanu ba. Sakamakon rashin me? Rashin amfani da hankali. Duk wanda ka gan shi cikin allazina amanu, hankali ne kai shi, amfani da hankali ne kai shi. Da bai amfani da hankali ba, da bai zama cikin allazina amanu ba. Da haka wannan magana ce alƙaulu bil ƙauli wal kalamu bil kalam. Ina son in ja hankalin salafawa da zufa mafi girma, sannan in ja hankalin duk musulmi su tsaya su kalli maganan nan, su daina kallon mai yinta. Kamar da na faɗa muku fa, in an ƙi da za a nemo shi Rantanka, domin da tsiya ba za ka iya huda tumba da yatsanka ba. Tilas sai an sa buda, budan ma sai an hada da wuta. Ita fa gaskiya ɗaya ce. Me yasa na ganda da karatun nan? Shekara ta yi nisa, duk da zai yi alaka da rayuwar mutuwa, amma waro shi a haɗa shi da maudu'in da shi ya jawo karatun, shi ya kawo tambayar, zai fi fa'ida akan yanzu kafin mu zo gumma a rayuwa bayan mutuwa za a ci zango da yawa har wata karatun ya huce, ɗanɗanansa ya sani. Amma yanzu me nake son yi shine na ce gini bisa wannan shubhar ta cewa idan aka ce auna shari'a da hankali, ya za a yi da mu'ujiza? Domin ita mu'ujiza dama ta saba da hankali su a gunsu, wala takhda'u liqawaninihi bihal, ba ta sun da kai ga dokokin hankali a ganin su. To wannan sai yasa na adraktu bi wuduhin akthara da'afa haula al mukhalifin, na dada riska, na da fahimta, bayan dama na fahimta, amma yanzu na ƙara fahimta. Waɗannan mutane yan gaza gani raunana ne mutuƙa, ba a fagen ilimi kawai ba, a fagen hankali. Wa illa hum ajzuhum an idraki al'umur al-basida wa tabiziya, fahimtar al'amuran da suke sauƙaƙa. Hankalinka ma ko ba ilimi zai gane maka me nake magana kai, inda ka saurare ni da adalci da buɗaɗɗiyar zuciya da kishin addininka. Me kishin addini sadda ake magana addini baya kallon me, yana kallon me kake cewa. Shi yasa kullun nake ce musu, ina cewa su zo mu zauna, koko yanda suka nema suka ce suna son su zauna da ni bara, nakan ce to ku sani ba zaman bane matsala, me za a yi a zaman? Tauna za a yi ta ilimi, ta hankali, ta neman a ganar da juna, ta neman a yi wa addini mafita daga rintsin da yake kewaye da shi, yake kuma da ƙaruwa, hazo yake da baibaye shi, ko kuwa ta kai nasara kaina ka ci gaba da kiyaye alfarmarka da ƙimarka a gurin almajiranka da sum'arka da neman abincinka a gari. To wannan ba za a daidaita da shi ba. Wanda zai zo dan ya kare kansa ba addinin sai zo ya kare ba, wannan ba abokin zamana bane. Sai ka zama yadda nake na zama alal aƙalli, ko kafi ni, ka faɗa a harshe, ka faɗa a zuci cewa sanda din naga maslaha addini zan aje ta ɗauki addini, sanda dun naga abin da gaskiya ne zan aje kuskure na ɗauki gaskiya, zan kula da magana ba ruwana da mai magana. Wallahi in dai ba za a yi haka ba, to ba dan Allah za a yi zaman ba. Na ɗaya kenan. Kuma yadda nake faɗa, ni ban so ya zama yau anan nake zaman nan dan warware matsalar nan. Yadda bara aka yi suka ce sun shiga duhu, sun na ɗauko rigingimu, aka kira ni, aka kira su, na zaci haka za a yi. A kira ni, a kira su, kowa ya buɗe ƙirjinsa, na buɗe nasu, buɗe nasu, ba magana ƙure, maganan mafita ga addini. Ku tara hankali, su nake faɗa, kuna ko ya taru shi yasa kuka zo. Su tsaye yanzu in fito musu, zan daɗa matsawa gaba-gaba wajen dare fito musu da haɗarin da addini yake fuskanta daga tatsuniyoyin nan da aka ɗora musu a sani da rijalis sahi, aka jingina wa annabi su zuran wa buhtanan wa udwana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, annabi bai faɗi maganganun nan ba, ba da rantsuwa na dogara ba, da dalilai na dogara. Da sun yadda mu zauna da su, mu yi ta dalla dalla, magana cewa ka zo da abin da ya rushe mu'jiza, mu yi tamanni da su, su faɗa min me hujjar su. In na gamsu wallahi zan karɓa da buɗaɗɗiyar zuciya da daɗin rai, saboda ni abin da ya dame ni za mu ceci addinin, banda wata matsala an ƙure ko a ƙure ni, banda matsala, banda maslaha a ƙure, banda matsala a ƙure ni, saboda ni ban yadda dama ana ƙurewa ba addini, sai dai a ƙare ni, ba za a ƙure ni ba. Za ka iya zuwa min da abin da ban sani ba, amma ba ƙure ni kai ba, ƙara ta kai. Mushkilar shine mai ɗauka in an ƙare shi an ƙure shi, ko an ƙare shi an ƙware shi, wannan shine mai mushkila. Amma ni ina cewa an ƙure ni an ƙare ni, Ba kuma a kware ni ba. Shi yasa zuciya ta buɗe. Da suka ce za su zauna da ni, suka zo gida da daɗin rai, na shirya karɓa da komai na yi musu. Kowa ya ga yadda na tare su, tara ce ta yan uwa na yi musu. Eh, amma kowa ga yadda suka zo na da abin da suka ɗauko, da shirbicin da suka zo suka ce kansa suka zo mi, da tsarin da suka ɗauko, da karya duk dokokin da muka yi da su. Da farko ce aka yi da kan kyamara kawai za a zo guda ɗaya da mutum ɗaya, na ga ayari da dogon gemu da ɗagaggun ƙafafuwan wando, sai an ɗauko zance da wannan ya je bango, sai wancan a'udhu billahi minash shaitani ɗauka abu ya zama ƙwallo a filin ta maula kawai. Ya za a zira a raga shine muhimmi, ba magana ka kare gaskiya ko na kare ka ko ka kare ni. To wannan ba daidai ba ne. Wa muka samu? Muhammadul Bashir daga ina? Waruri. Allah ɗaya ba naka ne? Allah ya raya shi. Kai kuma ya sunanka? Ishaq. Allah ya raya shi ilman nafi arzin wasi'a katan mustamir amran fi khidmatillah dawila. Allah ya sa ana tare da ni. Har yau ina wannan kira, fada Kano na nan, wannan aiki na alkhairi ina fatan ta ci gaba da bibiyarsa. A rarrashi 'yan wannan nawa ko malaman nan nawa kamar da suka ɗauka, in ma sun fi ƙarfi na tun na yadda su zaɓo wanda za mu iya zaman. Muhimmi dai abu wannan tsarin, kar ya zama harbata bati, kada ya zama rainin hankali, kar ya zama saruka nuki, kar ya zama fulan, a ya zama tattauna dan ni ina son su fahimce ni. In suka fahimce ni za mu yi addini aiki ni da su. An fahimta? Da haka abu wannan ka'ida, in sun fi ƙarfin su zauna da ni su dubi daidai ni ɗin, amma sharaɗin dai ita fada ta tantance min cewa waɗannan suna wakiltar su wane da wane ne, ko wannan ko su waɗannan, ɗaya ko biyu ko jam'i baya ban tsoro. Kullum na faɗa, me mutum zai zo da shi shine muhimmi, ba waye ya zo ba. In ƙarami ya zo da abu na ƙaruwa ya fi babba fanko a guna, a gun Allah, a gun mai hankali. Da haka ni tudun bai dame ni ba. Yanzu karatun da zan dira na jawful farashi ne gini kan wannan mas'ala. Wai shin auna shari'a da hankali zai kore mu'jiza? Me ya gama magana mu'jiza da awo da hankali? Kenan da ita mu'jiza hauka ce, da haka ba za ta daidaitu da hankali ba. Wa illa fa inna hadhihi tanaqudat la mantiqiyya sadira min haula an haula irwa min al-mu'jiza allati lam tasdur illa li jalbi al-uqul ash-sharida wa tanwir at-tariqi amama lil wusul ila al-iman al-mahdhi bi wujudi Allah ta'ala wa ittisafi bi jami' awsaf al-kamal. In ma banda rashin basira, me ya gama tufka da warwara da maganar mu'jiza? Tunda na kawo Abdullah na an ji maganar mu'jiza, tufka da warwara da karo da i'a da korewa da tabbatar a mas'ala ɗaya su ne nake ta kawo. Me ya shigo da mu'jiza? Kaddar ma ta shiga, to bari sai na zo kanta, amma da yanzu warware waɗannan da iya su ne magana. Ballantana ma ba abin da ya haɗa mu'jiza da wannan tufka da warwara tasu. Ita mu'jiza ma akasin haka ce. Mu'jiza faruwar ta me yake haifarwa? Nutsuwa. Me mu'jiza take haifarwa? Ƙarfin imani da samar da shi a zuciyar da babu, da ƙarfafarsa a zuciyar da ke akwai, da gusar da shakku da tababa. Abinda mu'jiza take kenan. Amma waɗannan maganganu da na kawo akasi, abin da suke kenan akasi ne. Rusa imani, sa shakku da tababa, fidda wanda ya shigo, hana wanda yake waje shigowa. Ya me ya hada su da mu'jiza wannan? Bal huma ala tarafaini mutabayinaini kullat tabayun. Tufka da warwara daban, mu'jiza daban. Izil mas'alatul ula la tuntiju illa an shukukin waryabin wa da'afi thiqa. A mas'alar farko wato shine tanaqudat, wanda su nake tattauna me suke haifarwa: kokonto, tababa, raunin aminci tsakanin bawa da Allah, tsakanin bawa da annabi, tsakanin bawa da addinin da yake. Bi khilafi thaniya, sabanin qadiyya ta biyu tace me? Mu'jiza. Fa innaha tusfiru anil jazbi wa quwwati al-yaqin wa daf'i al-aql nahwa al-qubuli wa luzum al-qana'a. Ita tana haifar da akasin wancan. Natijar ta shine ƙarfin yaqini, iza hankali zuwa ga karɓar abin da yake karɓa, da lazumta masa gamsuwa da abin da yake shakku kansa. Aikin mu'jiza ke.
Kana ga mutumin nan ƙarya yake, kana ga renin hankali, ya zo da wani abu da ya keta maka tunani, sai ka ce eh to na yadda. Kenan akasi mu'jiza take, akasin waɗancan. Walau tafaddada al-mukhalifu la Arafa anna al-mu'jiza innama arrafa al-ulama. Har yau wani abu da ban mamaki wa ko ta'arifin mu'jiza a ce du'at salaf, kuna kiran ku salafiya, du'at salafiya, amma ba ku san ta'arifin ma mu'jiza ba. Akwai wanda ya taba ta'arifin mu'jiza da cewa al'amrul khariqu lil aqli? La abadan. Ana cewa al'amrul khariqu lil ada shine me mu'jiza. Ba malami ɗaya da ce al-khariqu lil aqli shine mu'jiza, abin da ya saba wa hankali ko ke ta hankali. A'a, abin da ke ta al'ada, da ke ta hankali, hankali ba zai karɓe shi ba, amma hankali yana karɓan mu'jiza. Zo mana da mu'jiza ka gani za mu Musa. Kawai abin da za mu nema tabbatar an yi, don kamar da na faɗa, la tafarita wa la ifrat, ba zarmewa ba sakaci, dan ba za ta yi mu gina addini kan tatsuniya ko da mu'jizar. Ko tunan na kawo maganganu da aka yi kan maganin makamin annabi, nauyin hankalinsa kaza, na ce to wannan an kalla akwai nau'i na wuce makaɗi da rawa, shi ma haramun ne. A ce kaunu gaba ɗaya da anbiya'u da rusulu da auliya'u da dukkan halittun Allah, hankalin da aka ba su ɗugon ƙwayar rairayi na ma'aiki rairayi du, wannan ba yabo ba ne, wannan guluwi ne. An ba shi fiye da na kowa, amma ba a wannan kasan yadda aka ce Wahabu ɗan Munabbihu ya ce ba. An fahimta? Haka mu matsalarmu da mujiza kawai a tabbatar an yi, don ba za mu karɓi tatsuniya ba. Zo mana da tabbacin an yi ta. An fahimta? Don suna na abin mujiza kawai sai mu gaskata shi ba tare da tabbas ba. A'a, in ka gama Musa mu'jiza sai dai wajen tabbacin an yi ko ba a yi ba. Amma an ka zo da abin da zai tabbata mana an yi ta, mun fi kowa shirin karɓa. Da haka ya jama'a, bina alama ta kaddabar aitu an azida al-mawdu'a basdan bi muwasalati ma qad bada'tuhu min ad-durus ar-ramadaniyyah li hadha al-am alif 440 miladi 2019 hijri. To gini kan wannan zan dora inda na tsaya, shine darussanmu na wannan shekaran ta 1440 miladi 2019 hijira. Zan ci gaba da bawa salafiya da kuma musulmi gaba ɗaya da addini ya daba da ni kaina da ku fito da amsila na hadisan da in dai mutum ya shirya da gaske ke, in ma musun kake so yi to kai akan wannan, in gyara za ka karɓa, karɓa akan wannan. Ga dai ni abin da nake faɗa, zan ci gaba da jawo da hadisan da wallahi azim in ba dan larura ba, ba dan dole ba, ai ba za a mun hisabi kansu ba. To amma yanzu larura ta sa idan ban bayani ba za a yi mun hisabi. Tunda yanzu ga masu yakar addini sun taso suna ɗauko su kuma ku tara hankali, zan ci gaba da jawo su, ku tafi ku duba ku gani, shin abin nan barinsa haka zai haifa wa musulunci ɗa mai ido? Kalla, bar mu fara da Bukhari 3329, ya maimaita 3911, ya maimaita 3938, ya maimaita 4480. Zan fara da raƙamin farko ga masu bi, ku duba 3329, kwa ga Bukhari na cewa haddasa da Muhammad ibn Salam akhbarana al-Fazari an Humayd an Anas radiyallahu anhu qala, Anas ya ce balaga Abdullahi ibn Salam maqdama Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam al-Madina. Labarin wato wannan magana da za mu tauna tana magana kan musuluntar sahabi Abdullah bin Salam al-Isra'ili radiyallahu anhu wa ardahu. To karatunmu yau akan wannan hikaya ta shigarsa musulunci, wadda zan karanto ta, kuma Allah ya san majalisi nawa za mu ɗauka na fito da ɓarnar da take ƙarƙashinta, tare da munin ɓarnar.
Ita kaɗai ka bata za ta rushe musulunci. Baya ga kuma wallahi ba a yi ba. Na'am. Da rantsuwa nake faɗa. A yi alƙiyama gobe wallahi ba a yi ba. Na'am. Ba kuma da rantsuwa na dogara ba, hujjoji suna tafi a baya. Anas ya ce labarin zuwan Annabi Madina ya iske Abdullahi bin Salam. Sannan kenan yana Al-Husayn bin Salam. Sunansa kenan Al-Husayn bin Sadi, ba bin Sin ba, Husayn bin Salam. Ma'aike mai da shi Abdullahi bin Salam. Fa'atahu faƙala. Abdullahi bin Salam ya zo gun manzon Allah ya ce, inni sa'iluka an salasin la ya'lamuhunna illa nabi. Zan tambaye ka kan abubuwa guda uku da ba wanda ya san su sai annabi. Al'awwal, wato tambaya ta farko shine awwalu asharati sa'a. Abdullahi bin Salam ce yana tambayar annabi menene farkon alamar alkiyama. Wa ma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna. Me farkon abincin da 'yan aljanna za su ci? Tambaya ta uku, wa min ayyi shay'in yanzi'ul waladu ila abi. Me yake jawo ɗa yayi kama da babansa? Wa min ayyi shay'in yanzi'u ila akhwalihi. Me yake jawo ɗa yayi kama da babarsa? Ko ya ce akhwalihi da in namiji ne zama ya kama da dangin babarsa, tunda ita da mace ce. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa ya ce, khabbarani bihinna anifan Jibril. Wannan tambayar da kai mun yanzu Jibril ya ban amsa, zan baka. Qala Abdullah, Abdullah bin Salam ya ce, zaka aduwul yahudi min al mala'ika. Abdullah bin Salam wannan shine magaucin Yahuda a cikin mala'iku. Yahuda ba sa ƙaunarsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce wa Abdullahi, na Jibril, wane ce? Hasbunallah, ala ayi hal, ba sa ƙaunar Jibril. Ala ayi hal, sai annabi ce, amma awwalu ashrati sa'a, farkon sharaɗin alkiyama, mana alama alkiyama, fanarun tahshurun nasa bil mashriqi ila al maghrib. Wata wuta ce da za ta taso ta rarako mutane daga gabas yamma. Ita ce alama ta alkiyama ta farko. Wa amma awwalu ta'amin ya'kuluhu ahlul janna, farkon abincin da yan aljanna za su ci kuwa, fa ziyadatu kabid hutin, shine wani ɗan cindo a jikin hantar kifi. Wannan cindon da yake jikin hantar kifi shi za a binci ne a dafa wa duk 'yan aljanna su a musu walima farko da shi. Wamma shabahu fil walad, amma abin da yake jawo kama ta yaro da uwa ko da uba, fa inna ar-rajula idza ghashiyahu al-mar'a, idza ghashiya al-mar'ata fa sabaqa ma'uhu kana shabahu lahu, wa idza sabaqa ma'uha kana shabahu laha. To wannan dai akwai batsa a ciki, sai mu tsallake. Ala ayi hal, subhanallah, ya karasa mai hikimar wannan al'amari a cikin addini, mai ma'anar wannan tambaya, mai ma'anar amsa, illa haifar da wawakekiyar baraka tsakanin 'ya'ya da iyaye, da mai da mazahari na 'ya'ya ya zama tonan silili ga iyaye, da hararo al'amura na rayuwar sirrin iyaye, da haifar da ma tuhuma tsakanin 'ya'yan da ba su kama da iyaye ba, da abubuwa na ɓarna iri-iri. In ka ce bulufin aka yi a nan ba kai karya ba. Na'am, za ka iya faɗar haka. Kuma dukkansu na bi su, su faɗan fa'ida ɗaya a tambayar da fa'ida ɗaya a amsar babu. Ba wannan ne dalili na cewa ba a yi ba, zan zo in tabbata muku ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Sai kun ce wal battata sakatna. Ba a yi ba, wallahi al'azim. Ba a yi ta ba. Ba a yi ba. Shi ne dama ce sa sami ita hadisa ne tanfiru minhu. A ce ana tambayar annabi ya kama da yake kama da uba, ya da yake kama da uwa, yana wannan batsa. Gashi na kasa fassara ta. Ni cikon gari. Ce ma'aiki ana kewa da shi amma nan tambaya. Bai faɗa ba yake kuma ɗora waccan amsa. Ba da kuma ba wani darasi ƙarƙashin ta za a ce larurar da ta halatta. Sannan uwa uba likita uku ƙwararru a fannin na hira da su suka karyata maganar. Suka ce a ɓangaren fanni ma ba gaskiya ba ce. Dama na san za a rina. To kuma to wannan ita ce illar da su tunda da awar zamani suke. Ina son su ma su sa a bincika musu. Wannan ka'idar da aka ce ke jawo kamar ɗa da uba ko kamar ɗa da uwa ko ya ko da uba ko da uwa, su tambaya su ma. Ni dai na yi sa an mun zuzzurfan bincike. Hasali ma a yana aka shiga aka samo mun, aka mun yi mun printing na cikakken bayanin mas'alar. Kwata-kwata abin da ake yake nan ilimi ya saba da shi na waƙi'i. To yan da suka ɗauko nan suka ce shaci faɗi duk ya ɗora ku kai don ga abin da ya ce. Kuma aka ɗauko abin nan za su iya sa microscope su auna maka jaririn tun daga shigarsa. Tun da su yanzu ma ba ma sai yadda suke faɗan kaza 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 har aka faɗi kwanciyar ba. Su suna ɗaukan majinan masu haɗa ta su tashi ta. Ilimi ya wuce nan yanzu na ɗaukan majinar a kwalba a tafi da ita Turai a kai ta a haɗa a cikin ɗan a kwalba a haife shi a zaro shi. Haka wannan abu a fili yake yanzu. Ya za ka yi da wannan matsalar yanzu? Yanzu kaga zaman ka lafiya ne in tabbatar ma ba a yi ba. Zaman addinin ka lafiya ne kana buƙatar zan tabbatar ma ba a yi ba. In ba haka ba kana da mushkila babba. Ce annabin ka ya faɗa abin da ba gaskiya ba. Ilimi na bincike na tabbas wanda ba shaci faɗi ba ne ya zo ya cimma wannan magana. Ba a yi ba wallahi al'azim. Zan tabbata muku. Amin. Qala ashhadu annaka rasulullah. Ko yana faɗa masa ce na shaida kai annabin Allah ne. Sun maƙala ce a rasulullah, inna al-yahuda qaumun buhtun in alimu Islami qabla an as'alahum bahatuni indaka. Ya ce ya rasulullah, su da Yahuda mutane ne masu jifa, mana masu ƙazafu. Idan suka san na musulunta to za su yi ƙoƙarin su mun ƙazafu don su ɓata ni gunka. Faja'atul yahudu, abin da nake so kafin su san na musulunta, a tambayi su abin da kake so. To Yahuda suka zo. Wadda kala Abdullahi albaita, hadisin dai gashi ma bai haɗu ba, tarkibin larabcin bai haɗu ba. Faja'atul kawai daga ana magana har suka san ana suka taho, wanda ma ana ƙoƙarin a ɓoye masu san abin da ake tattauna, haka kuma suka taho. Shikenan yahudu suka zo. Wadda khala Abdullahi albaita, Abdullahi tashi ya shige cikin ɗaki. Ta abin tambaya wani ɗakin? Lokacin da a wata riwa za ta zo ko ma masauki ba annabi ba sadda aka yi abin a yadda riwayar ta ce. To a wani ɗakin ya tashi ya shiga? Dan sai da aka gama warkajamin musulunta tasa ne a wata riwaya da zan kawo, sannan ne annabi yake cewa to a dangi na waye ya fi kusa, gidansa ya fi kusa da nan inda nake. Abu Ayyub al-Ansari ya ce ni ne ya Rasulullah, ga gida na can, ga ƙofar gidan can. Aka shiga. To wani ɗakin ya tashi ya shiga? Duk wannan mu ƙarami ne akan karatun da ke gaba. Wa qala Rasulullah, sai annabi ya ce ayyu rajulin alayhi salatu wasalam, ayyu rajulin fikum Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam wani irin mutum ne, wani irin matsayi ne da shi cikin ku? Qalu suka ce a alamuna wa ibnu a'lamina wa akhyaruna wa ibnu akhyarina, mafi ilimin mu ne dan mafi ilimin mu. Fa qala Rasulullah, mafi alkhairin mu ne dan mafi alkhairin mu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, afara'aytum in aslama Abdullah? Ku gaya mun idan Abdullahi musulunta mai matsayinsa kuma da wani ido za ku kalle shi? Kalu suka ce a'azahu Allahu min dalik, Allah ya tsare shi daga haka. Fa kharaja ilaihim, sai Abdullahi ya fito daga ɗakin da ya buya.
Faƙala, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Faƙalu, sai yahudu suka ce sharruna wa Ibnu sharrina, wannan shine mafi sharrinmu, dan mafi sharrinmu. Waƙa ubi, suka afka masa, mana suka yi ta zagin sa. To jama'a, bari in takaita. Na duba sharhi sharhi na Bukhari mabambanta 21, barin ɗau guda ɗayan ƙyal 20. Ibnu Hajar, mu tafi juz'i na 6, shafi 459, Fathul Bari. Ga yadda ce alhadithun rabi', hadisi na huɗu a cikin babin da yake magana kenan, wato a hadisul anbiya. Hadithu Anas fi qissati Islami Abdullah wa sayati bi atabba min hadha siyaqi fi awailil hijra. Yace wannan shine hadisi na huɗu, shine hadisin Abdullahi musuluntar ko kissar musuluntar Abdullahi bin Salam. Yace zai zo da mafi cikar bayani daga wannan korowar a awailul hijrati, farkon babin hijira. Ina son ku ja bulayi ƙarƙashin bayani zo a farkon babin hijira. Wal gharadu minhu bayanu sababi shabahi. Abinda hadisin yake nufi shine bayyana fuskar ko sababin kamanceceniya. Wa qad allalahu huna bisabqi, annan hadisi ya nuna sababin kamanceceniya sabki ba tsaci. Wa fi hadisi Saubana inda Muslim bil uluwi, amma hadisin Sauban gun Muslim ya ce sababin kamanceceniya uluwi, shi ma ba tsaci. Wasu azkuru wajhal jam'i bainahuma fil bakal madhkur insha Allah ta'ala. Amma zai faɗi fuskar haɗa tsakanin hadisin da ce sabki ne ke kawo shabahi da hadisin da ke cewa uluwi ne ke kawo sai shabhi ashabahu. Fa hayya bina na hawal bakal al-madhkur, to mu bishi inda ya ce shine awailul hijra, farkon babin hijira. Linara maza rawahu al-Bukhari hunak, magani mai agun. Wa bimaza jama'a al-Asqalani bayna hazain al-hadisain, da me ya hada tsakanin sabki da uluwi. Mu duba hadisi na 3000 ga masu bi da 911, kitabu manaqibil ansar, babu hijratin nabi alayhi salatu wasalam wa sahabi ila al-Madina. Shine babin hijirar da ya ce a farkon sa. Insha Allah za ku ta tafiya, ku ta tafiya, za ku ga a farko a na ɗaya babu, a na biyu babu, a na uku babu, a na huɗu, sai kun tafi na 19, an kusa ƙare babin. Sannan kuma tadda wani abu a gun. A na 19 nan, haddasa di Muhammad in ji Bukhari, حدثنا عبد الصمد حدثنا أبي حدثنا عبد العزيز بن صهيب حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه قال. Tara hankali ku ji wannan ita kuma riwaya, za ku ji ta sabuwa ful daban da waccan. Anas ibn Malik kala ya ce aqbala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina wa huwa murdifun Abubakarin. Annabi alaihi salatu wasalam aqbala, ya nufato zuwa Madina, yana mi kuturna Abubakar. Wa Abubakar shaykhun yu'rafu. Kuturnawa zai wa ko ya goyo shi akan raƙumin da yake, ko kuma raƙumin Abubakar yana biye da raƙumin Annabi a gaɓarsa haka. An fahimta? Jambar ridifi sai a ce ardafau, in ya goyo ko ardafau za ta bi au jambar ridifi. To kuna jin riwayar ko? To wa Abubakarin shaykhun yu'rafu, shi Abubakar dattijo ne da kowa ya san shi. Wa nabiyullah shabun la yu'rafu, shi ko annabi matashi ne ba wanda ya san shi. Kuna ji an siyasa, na ga muku an siyasantar da al'amura. Kun ji yau abu hari Ana muku ganin Hassan da Husaini ku kuke ta waɗannan har ya tafi. Daga muku an canja al'amura ta dabara. Shi ya zama mutum mutumi, su sun zama. Shi za ka taɓa annabi ba matsala, ka zagi yayansa ba matsala, ka zagi markansa, ka zagi, ana cewa kana taɓa sahabi. Annabi ba wanda ya san shi. Shabun matashi ne, ƙaramin yaro, la yu'rafu, ba wanda ya san shi. A Bukhari. Na'am. Qala fa yalqa ar-rajulu Ababakrin, duk mutum da an haɗu kawai Abubakar ya kula, sai ya ce da Abubakar, ya Abubakar, man hadha ar-rajulu alladhi bayna yadayk, wannan mutum kuma wane ne? Na'am. Shi kamala da an ga Abubakar a kama sunansa, shi kuma wannan waye? Ba wanda ya san waye, yaro ne, ba wanda ya san shi. Na'am. Yana nan 3911. Ara'aytum min aina ukila ath-thawrul abyad? Fa yaqulu, sai ce, hadha ar-rajulu, wannan mutum, yahdini sabil, madugu ne, yana nuna mun hanya ne. Kala ya ce, fa yahsibu al-hasibu annahu inma yani dariq, sai mai jin mai tambayar da ce na nufin hanya, madugu na nuna hanya. Wannan ma yani sabil alkhair, yana nufin mai nunan hanyar alhairi, mai shiryar da ni. Falafata, Abubakar ya waiwaya, fa iza bi farisin qad lahiqahum, sai ga wani mahayi ya cin musu. Fa qala ya Rasulullah, hadha farisun qad lahiqa bina. Abubakar ya ce, Rasulullah, ga wani mahayi ya cin mana. Faltafata nabiyullah sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya waiwaya. Fa qala, sai ce, Allahumma sirrahu, Allahumma isra'hu, ya Ubangiji ka yadda shi. Fasara'ahu alfaras, sai doki ya kada shi. Sun maqamat tuhamhimu, sannan sai ta miƙe ka da shi namiji, a gun miƙe ya zama mace shi dokin. Tuhamhimu tana daniniya, hamhama ita ce daniniya, amma haniniya ana ce mata sahil, sahil. Faƙala ya nabi, na'am, kai kafi ni mu'amala da doki, ba zan sai dai kai ka gaya, sai na biya maka kuma abin da yake kafi ni ilimi. Daniniya shine daniniya, shi da larabawa suke ce hamhama a larabci, hanina ko shine haniniya. Saka faƙala ya Rasulallah, ya nabi Allah, murni bima shi'ta, ya ce ya ma'aikin Allah, umartanni da abin da ka so. Faƙala faqif makanaka la tatrukanna ahadan yalhaqu bina. Sai ta tuni mugu zauna a tsaya inda kake, kakkabar kowa ya tadda mu, duk wanda ya zo ka batar masa da tunani, ka dashi wani gu. Qala fa kana awwalan nahari jahidan ala nabiyillah wa kana akhiran nahari maslahatan lahu. Yace sai ga mutum lokaci ɗaya canja, a farkon safiya ya fito a matsayin mai ja da ma'aiki, kuma kafin rana ta faɗi ya zama ɗan sara suka na ma'aiki. Maslaha, mas ba bas bisad bisin, shine ake cewa ɗan sara suka. Ya jama'a, fa nazala Rasulullah janibal harra, aka ci gaba da tafiya. Shi yasa nake ga muku ko matsala da yawa za a sahul kutubi. Kai yanzu tun daga wannan ka sabbata cewa an shigar da abubuwan da wasu ma har abada sai dai Allah ya tantance. Wanda za mu iya da yanzu muna fitarwa daga kai ga saboda ana tallan wani a mabiya, ana cewa da annabi yaro da ba wanda ya san shi. Ya jama'a, maganar can da aka ce annabi ya yi tattawa maganar wajen shabahin nan, wallahi da sahabi ne za su kore ta, ta ce an yi sul adab, za a sa a raina manya. Kullum ka kalla suna jirgawa gun abin da sun san an wa sahabi raini ne, su sa ai wa annabi. To me suke nufi kenan?
In an wasabi za su ce me? Raini. Amma suna sa aiwawa annabi kenan, suna son ai masa me? Raini. Kuma wannan hakan ya cimma ruwa ta dabara, ta yadda in baka zama mai taurin kan iri na ba, kana fara nuna wannan abun, wannan binniyar da aka yi a zukatan jama'a za ta motsa su gunji kanka da sauti guda. Na? Na? Kan ganar da mutane wanda suka daddatse kan Alhassan da Husaini, wacce musiba ce ban fuskanta ba, cewa ba mutanen kirki ba ne. Amma mai cewa na na Fadima, na na Aisha, afuwan, na na Amina da Sayyidina Abdullahi kafirai ne yan wuta, ba ya fuskantar wani ce tsana da tsango. Ku ƙauna yadda aka sauke ma'aiki na Amina, ma'ana wadda aka san aka kwancin ma'aiki a cikinta. Ɗabakan an ɗabak ta haife shi, ko tana wuta ɗan musulmin arziki ba zai so ko magana a tayar ba, amma ta zama babi ake mata. Me fa'ida a ciki? Har yau ba ɗan da zai iya gaya maka fa'ida ita ce rusa shi. Amma sun san an ruwaito waɗancan gwanayen nasu ya ce yan wuta ne, su kuma ta tabbata ya faɗa, amma za su yi hau cakanka. Bakin jinin abin da haɗarinsa kun kusan bai kai wani magana iyaye bai kai dubu ɗaya bisa dubu. Ya sabila aka ce Abdullahi ɗan wuta ne, a baka kabbara. Ta haka ta haka aka yi ta wannan ya jama'a. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam janibal harra summa ba'atha ila al-ansari faja'u. Annabi ya zauna, ya sauka janibal harra, ma'ana ya je Madina, har an je harra. Ya tura ansaru suka zo ila nabiyillah wa Abi Bakar fa sallamu alaihima. Suka zo suka tadda annabi, suka tadda Abubakar, suka gaishe su. To ku duba dan Allah nan ce annabin da kwana da kwanaki ana jiransa, ana dakon tare, wai da ya zo ma tura ya towa ya tura kuma ya tafi gunwa, a ina ya je ya same su? Wallahi tun da ma'aiki ya baro Makka canjin duti ake komai talatainin dare da ‘yan dako akan hanya. Shi ne abin da ya tabbata altafai tana gwada tatsuniyoyi ne kawai, amma ba mu zo warwarewa ba tukun. Wa qalu suka ce riƙa ba mu da'aini, ku hau kuna ababan yi wa da'a. Farakiba nabiyullah sallallahu alaihi wa sallam Abubakar wa hafudu lahuma bisilah, suka hau aka kewaye su da makamai. Faqila fil Madina, a Madina sai aka dinga cewa ja'a nabiyullah, annabin Allah ya zo. Fa ashrafu yanzuruna wa yaqulun, sai suka taho suna kallo suna cewa ja'a nabiyullah. Fa aqbala yasiru hatta nazala janiba dari Abi Ayyub. Kun gani? Amma kowa san da to aka na
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Na ga to kun ga dai ana sassaƙe hararar taramma ana cire ta, wanda ba haka aka tari ba, da dufufu nasu da ɗawaɗir suka zo suka tafi suka tar manzo Allah alaihi wa salatu wassalam. Jam'u ɗarɗar, talle, talle shine ɗarɗar mufradinsa, jam'i ɗawaɗir. Isami Abdullahi bin Salam fa aqbala yasiru hatta nazal janiba, annabi ya zo nazala ya sauka janiba dari Abi Ayyuba. Kuna ji? A gefen gidan Abu Ayyub. Kun ga filin Allah kenan ake. Lokacin ba a yi me ba masauki. Fa innahu la yuhaddisu ahlahu, sai annabi ya kama hira da ahalinsa. To dan ahalin. Fa ajila an yada alladhi yaqtarifu iz sami'a Abdullah ibn Salam wa huwa fi nakhlin li ahli yaqtarifu lahum. Sai Abdullah ibn Salam ya jiyo annabi a lokacin na gonar dabino, Gonar yawwa ita ce signboard. Fa'ajila an yadha alladhi yahtarifu lahum fiha. Ana ga muku inda za a zuba ta zaka ji gonar dabino. Shikenan kuma na ga muku ai shi ke usulubin ƙaryar za ku ga magana tana ta kama duk sanda za ta sai an dinga samun waje shabahi a ciki. Haka nan faja'a wahiya ma'ahu fasami amin nabiyillah. To a nan ku tara hankali za ku ji fasami amin nabiyillah, sai ya saurari wa'azi daga annabi, maganganun da annabi yake su ya ji. Thumma raja'a ila ahlihi. Abdullahi bin Salam ya koma gun danginsa ko iyalinsa, ya koma gun iyalinsa. Jama'a kun ji batun yin tambayoyi? Faqala nabiyullah, sai annabin Allah alaihi salatu wasalam ya ce ayyu buyuti ahlina aqrabu, a cikin danginmu gidan suwa yafi kusa? Qala Ayyub, faqala Abu Ayyuba ana ya nabiyallah, ya ce gidana ya annabin Allah. Hadhihi dari wa hadha babi, ga gidana ga ƙofar gidan. Na'am. Faqala fandalik fahayyi lana maqilan. Annabi ya ce da Abu Ayyub al-Ansari to yi maza tafi ka shirya mana gurrirrimi, mana gun kwanciya. Qala ya ce kuma ala barakatillah, ku taso ala barakatillah, ma'ana annabi da Abubakar. Falamma jaa nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam jaa Abdullahi bin Salam fa qala, da annabi ya zo sai Abdullahi bin Salam ya ce ashhadu annaka rasulullah, ashhadu annaka rasulullah, ya ce na shaida kai jakadan Allah ne, wa innaka ji'ta bi haqq, ka zo da gaskiya. Wa qad alibatil yahudu anni sayyiduhum. Jama'a ina batun tambayoyi, an ban musu gurbi kawai zuwa yayyaji annabi na wa'azi. To a nan gaskiyar ta fara fitowa. Wajen tabbatar muku zan kawo muku cewa abin da ya faru kenan. Bai ce da annabi kanzil ba, annabi bai ce masa kanzil ba. Ya taran ma'aiki yana irshadi ga jama'ar da ke tare da shi, ya yi la'akari da wasu abubba na sifofin ma'aiki da suke da su a littafansu. Zai zo kuma wannan ta hanya tabbatacciya, sai ya ce a ransa wannan shine tabbas annabin da ake ba mu labari. Ya ce gaban ma'aiki gurfana ya furta kalmar shahada, shi kenan abin da aka yi. Amma ba mu zo warwarewa ba, sai dai hadisin wannan yana ya fara haska mana waccan tatsuniyar. A duba Buhari da za a ga waɗannan. Yanzu wannan mu'jiza sunan wannan ka musa wannan ce ka musa mu'jiza tifka da warwara. A can an ce tambayoyi ya guda huɗu guda uku, ya ce zan ma tambayoyi da ba wanda ya san amsa su sai annabi, in baka amsa su ba kai ba annabi ba ne, in ka amsa su kai annabi ne. Yayi su annabi amsa ce na yadda kai annabi ne. Nan kuma zuwa ya kawatar annabi na wa'azi, ya saurari annabi ya koma gida ya dawo ya kalma shahada. Za su haɗu? Ta karatu yana gaba. Haza wa ma taquluhu riwayatu thaniya, wannan ita ce riwaya ta biyu jama'a. Wa zaka ma qalatu ula, ita kuma ta farko kun ji me tace. Fa hayya bina nahwa al-Asqalani limutaba'ati ba wa adabihi min al-jam'i bayna hadisi sabqi wa bayna hadisi al-ulu. To in ba manta ba mun biyo Asqalani bashin zai hada tsakanin hadisin sabqi da na uluwi ne, yayi ishara da me nan gun. To yanzu mun zo mun kuma tattauta rigimar sabuwa. To amma za mu fara cigiyar tsohon bashinmu. Shin sabki ne sababin shabahi ko uluwi a haɗa? To in ya gama wannan kuma sai mu ci to ya za mu da wannan kuma rigimar da ta bambanta wancan da wannan. To ku tara hankali a mu ga ku ga yadda ya ballo abin. Mun ɗauko a alƙawarinmu da shi daga juz'i na 6 shafin 459 Fathul Bari. To a ina yanzu muke mugama, a ina muka haɗu? Juz'i na 7 shafi na 302, nan ne awa'il babul hijira, kitabun manaqibul ansar, hadisi na 19. Dan Allah ya kamata a ce awailu, an je ƙarshen babin fa ya ce awailu.
To inda ya shiga maganar wannan hadisin da yanzu na karanta, wanda a ishararsa nan ya nuna, to a nuskata ta fara daga 305. Saufa yatafaja'ul bahisu wala mufaja'ata fil mu'tad bi khuluwi zakal babi nihaiyan anil wafa'i bi hadha al wa'd. Mai bi zai yi mamakin abin da zai tsinta, babu mamaki abin da aka saba, shine alƙawarin da ya dai bai cika ba, domin gurin da ya ce aje za ku tar ba magana sabki, ba magana ulu nihaiyan babu. Bali za ta amal bahisu bi rawiya yudriku anna al-Asqalani inna maktara. In ka kalli ma abin diramar shine ya ce babu hijratin nabi wa ashabi illa Madina, ya zaɓi babin ne likai yu'ammida li nafsihi mafarran min al-mawdu'i fi gayatil huɗu, ya samu kansa gun guduwa, hanyar tserewa ke nema ta cikin ruwan sanyi. Likauni hadisi Anasin fi babil hijra mukhalifan tamam li hadisi al-mutaqaddim, domin nan inda ya wurgo ka ba tambayoyin da a can su suka jawo cewa ka bi ni can in amsa, a nan ba tambayoyin, ya samu damar kubcewa ta ruwan sanyi. Da tambayar ai zaka tuna. To tun a juz'i na 6 shafi na 459 kuka rabu, sai a juz'i na 7 shafi na 302 kuka haɗu. Ka za a iya mancewa, za a iya mancewa. A likauni hadisi Anas fi babil hijra mukhalifan li hadisi al-hadisi al-mutaqaddim fi kitab hadisi al-anbiya salawatullahi alayhi. Wannan hadisin ya saba da na wanda muka karanta can baya a kitabu hadisi al-anbiya salawatullahi alaihim, babu qaulillahi ta'ala wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Anan babu mun wancan na farko ya zo shine 3329 kamar da na faɗa muku. Fa huwa huna fi kitabil anbiya, a nan cikin kitabul anbiya ya kuluna inna sabab islami Abdullahi bin Salam, maimakon tambayoyi yayi a can kitabul anbiya, a nan abin da ake cewa a sabab islamu Abdullahi bin Salam huwa ma dara bainahu wa bainan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama min niqashin hawla as'ilatin salasa alqaha ala nabi sallallahu alaihi wasallama la ya'lamu jawabuhunna illa nabi. Tambayoyi wa annabi guda uku da ya ce ba wanda ya san amsa su sai annabi, haka ne ko? A kitabul anbiya. Tambaya ta farko sharuɗan alkiyama, tambaya ta biyu farkon abincin yan aljanna, tambaya ta uku sirrin kama tsakanin ɗa ko ƴa da iyayensu. Wa fi sharhi hadha su'al salisi, a ƙarƙashin wannan tambaya ta uku a can kitabul anbiya, zakar al-Asqalani anna hadith al-Bukhari hadha qad tanaqada fi hadith Muslim fi kayfiyat jawab hadha su'al. Yace an samu karo tsakanin hadisin Bukhari da Muslim gun wannan amsa da aka yi tambayi annabi min aina kunu shabahu, a can an ce sabki a Bukhari, a Muslim an ce uluwi. Hasu zakar Bukhari an Anas anna sababa zalika huwa sabqu, a hadisin Muslim kuma daga Sauban sababu zalika huwa al-ulu. Ina tuno mana yadda karatun ya taho. Falamma nazar al-Asqalani illa qadiyya wa lam yajid laha makhraja munasiban laza ila sani'ihi al-mu'tad. Ya san da rintsi magana ba karama bace, sai wannan dabara ya ce a bi shi can, aka biyo ya kada wani gu. Fau adabi zikirin jam'i fi makanin tahaqqaqa inda khuluhu min al-mas'ala, ya ce zai hada, amma sai kai mas'alar gurin da ya tabbata ba tambayoyin balle mas'alar ta zo, ba sai da tambayoyin ba, to ba su. Kamar da ya saba abinu guga za a je babu, ko ya wani rainin hankalin, ko ya kama zabdi bi sukunin nuni wa fati dali wa jazmil ba'i, ba shi ne ba. Jaran ma ka'idatu sakin taslam, wannan ka'ida da yake yawan amfani da ita, daura ƙarshen ka kuɓuta. Falau arada al-Asqalani lil qurra'i al-wuqufa ala al-makan alladhi tadarraka fihi bi sharh hadisi shabahi. Jama'a, da Asqalani ya shirya da gaske ke yana son a ga jawabin da yayi kan amsar da annabi ya bayar ta sababin kamar ɗa da uba ko kamar ɗa da uwa.
Kana alai an yaqula, da sai ya ce wa sa'azkuru wajhal jam'i bainahuma fi awakhir kitabi manaqibil ansar. Dan a nan yayi magana a awakhiru manaqibil ansar, kitabi manaqibil ansar, badalan min qawli, maimakon awailil hijra, kadarwa ce, kadarwa yi. Fa babul hijra, in kuka koma babul hijra za ku ga shine babi na 45 cikin kitabu manaqibil ansar. To a cikin babu hijratin nabi wa ashabi illa Madina la zikra fi al mas'alati salasa batatan, babu wannan tambayoyi al masail salasa yadda na karanta mana kowa ya ji. Wa inna ma ja'a zikru, ina ne wannan mas'aloli suka zo? A babi na 51. Shi ko kitabul babul hijira yana 45. Ita ko maganar da yanzu ya ce a zo zai yi ta tana 51. Na babi na 51 ba shafi ba, babi na 51 cikin kitabu manaqibil ansar, ba a babul hijira ba na 45. Koma 3938 kwaga tsakanin babul hijira da babin da ya wannan magana sai kun ƙirga babuka biyar. Shi zai zo na shida, za ku ƙirga biyar, zai zo na shida. To inda ya ce, wato inda ya maganar, me yasa ya zaɓi gun? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaunuhu babun khalin min at-tarjama, shi babin da ya kai hadisin ba ma shi da suna, kawai Buhari cewa babun, sai ya zaɓi nan sai ya kai maganar cikin, yayi wani suna daban inda zaka tafi neman abin a wani gu, in ka nace sai ka gani. In rintsiyar rintsi aka taro shi sai ya san inda ya ɓoye maganar, sai ce ai tana nan. In an ce baka yi ta ba, ka ce za ka yi baka yi ba, sai ya ce maka ga inda take, amma a samu ba adireshin da ya bayar ba. Ya aka yanzu na samu ta tun daga bara da ya yi mun irin wannan birin-birin ɗin, har wani daga cikin masu bina daga Katsina ya turo min da saƙo, sakamakon shi a kwamfuta ya ɗora, sai ta nuna masa gun da ya ɓoye magana, sai ce magana da na ce babu gata, da na ɗauko na bi sai na ga abin da na faɗan nan gaskiya ne, don a inda ya kamata ya aje ta ba nan ya sa ta ba, sai tafi gunda bai kamata ya aje ta bai sa ta. Da ina da gaskiya cewa babu. To amma gashi yanzu kwamfuta ta nuna na bi na kamar da ne muku bayani bara, tun daga shekarar na canja masa ruku, ba na amfani da kwamfuta, kuma bata ni ma za ta yi, domin in na ta hakiki ba ta iya kama shi, in na kasa yi ba ta iya yi. Bai dace in bata lokaci na da kwamfuta ba. Kun ga yanzu tun daga bara an kuma yi waya an ce na faɗa an duba babu, na canja ruku, kuma na canja gun ɗauri, na kwance wuyan birin na ɗaura ƙugunsa. Ga ta yanzu inda ya kaita, inda ya faɗa, dan Allah dan annabi jama'a, ina son game da Allah lafiya, ya kamata in ga irin wannan dungushi da almundahana in bi a girmansa. Allah ya masa afuwa, ya masa rahama, ya masa gafara, ya mana baki ɗaya. Kai wannan irin harbawa, kai wannan kaɗar da hankalin mutum, ka ci awa'il babul hijira, kwata-kwata babu magana a babul hijira, babu amibi, babu amibi, babu amibi, babu, sai a na shida bayansa ka tafi babun da bai da suna ka sa mas'alan nan a cikinta. Na ce muku shi a karatun ladi, hali yana nuna mutanen nan suna sana suke abin da suke, sun gane abubuwan nan annabi bai faɗa ba, amma me kullum mudulin gaba suke da annabi, rijalun sayi gaba suke da annabi, mu'allifuna gaba suke da annabi, mu'allifuna mu'allifus sihahi gaba suke da annabi. Gwamma ka tura annabi laifin, tunda da yanzu me yasa yi wannan? Yana son lalle batar da kai annabi yayi maganan nan. Me yasa yake ta gudun a gane? Saboda za a fahimci annabi bai ba. Ko dai sahabin da ya ce annabi ya ce shi ya kirkira, ko marubutan da suka ce sahabi ya ce annabi ya ce shi ya kirkira, ko marubucin da ya rubuta marwaita sun ce masa sahabi ya ce annabi ya ce shi ya kirkira. To su kuma a gunsu da a ce Bukhari ne yayi, Ko rijalus sahihi ne suka yi ko Anas, gwamma a ce annabi ne. Mu kuma ita muke son mu murɗa sitiyarin. In so samu ne zama Bukhari ne, dan da mutuwar yawa gwamma ta ɗaya. In kuma na biyu, zaɓi na biyu ne rijalus sahihin duka ya zama su ne. In ta kuke zama sahabin ne, amma a tsare kwan. Su kuma abin da suke ci ai hari kan kwan. Mu kuma muna ci a za mu kange, ba za a kai kai ba. A gano da yawa yayi ba annabi ba ne. Kuma zan tabbatar mana ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai dai su ci a hana ni, ko su ce ai doka, ko su je gidan rediyo su biya kuɗi a datse, amma ba dai su warware ba, da izinin Allah, da izinin Allah. Ku kalli wannan irin abubuwa dai ya jama'a. Da haka na bi abin da dukka na warware shi ɗaya bayan ɗaya, na ce fi kalami ya za ihamun. Kuna fahimta? Kaditar bi zalikal Asqalani nafsuhu, da kansa ya san babi bai da tarjama. A duba juz'i na 7 shafi 327, za ku ji ya ce wa huwa babun khalin min tarjama. Ku duba za ku gani. Amma a can baya ya faɗi sunan babun fa a juz'i na 6. Dan ka zo juz'i na 7, shafi na 327, ka je na cewa huwa babun khalin min tarjama, babi ne da ba shi da suna. To wancan sunan kuma da ya faɗa ina ya samu shi? Ya ilaha alami, ya ilahi. Ga fa sunan ci a juz'i na 6 ya faɗi sunan babi. Dan ka zo ka sai da aka ritsa shi kai nacin da nai ka je gun, sai kuma ka ji na cewa babi ne da ba shi da suna. To wancan sunan a ina ka samu shi? Wannan ba shi yasa wa a tafi duba littafin manya, kai zai cewa ka tafi ka duba in kana neman shari'a ka gane. Ni na duba su fiye da wanda ka duba da wanda za ka duba. Da na samu waraka na fi son haka, da ban samu waraka ba na nemo kai na mafita, kuma Allah ya bani ita. Gaci kuma zan zo muku da ita. Su ma na fatan su tara hankali su ji ni, san rai zan faɗa? A'a, hujjoji zan bayar a duba a gani sun inganta ko ba su inganta ba. In sun inganta ba ni za ka bi ba, hujjar za ka bi. In kuma shaidan ya maka ziga zigin ni kake kallo, ka halaka. A lahira dai ba za ka ce da Allah ya saboda a bakin Abdul Jabbar na je. Da ce Abdul Jabbar din bai gaya maka gun magana take da take ba, ka je ka duba. Me za ka ce da Allah lokacin? Ba kai saka ce bin faɗa ba. Za ka faɗi ka ce ka na faɗa, kuma za ka ce ka duba, za ce to me yasa kake aiki da magana? Na amsar ka. Ya jama'a, la zikra li mas'alati salati fihi abadan, qad itarafa al-Asqalani wa nafsu bi zalika, wa ma zalika tarjama. Tare da haka ya ce bi awailil hijra, shi yasa tarjamar awailil hijra, haka ya ce a nan zai yi magana. Fa idza lam yakun fi'lu hadha ta'miya fa maza? In wannan ba makantar da mai duba ba ne dan kai ya ga gaskiya, me ma'anar wannan? Wa yu'akkidu iradatahu ta'miya, daga dalilan suke tabbata mun makantar da mai karatu yayi da wannan adireshi da ya bar a juz'i na 6 shafi 440 da 59, qaulu faɗin sa fi kitabi ahadisul anbiya babu qauli Allah ta'ala wa iz qala rabbuka lil mala'ika, sai ce wa sayati bi atabba min hadha siyaqi fi awailil hijra. Hadisin zai zo da mafi cika. Da na so in ce ko dai dan kuskuren alƙalamin ya samu yana nufin wannan babin yake isa ishara gare shi, sai na kuma samun wani hakika take tabbata min da gangan ya makantar da mai karatu, shine faɗinsa wasa ya ti bi atamma min hadha siyaqi fi awailil hijra. Hadisin zai zo da mafi cika daga wannan da yake kitabul anbiya a awailil hijra cikin manaqibul ansar. Bi atamma, ku kula da wannan da lafazi mafi cika. Wasu azkuru wajhal jam'i bainahuma fil makan al mazkur insha Allah. Zan faɗa fuskar haɗewa tsakanin uluwi da sabki a ina a gun hadisi mafi cika. Wannan zai ta tabbata min sai dai a nema wa malamin gafara. Na binniya ce da sani.
Dan mai bincike gasa gane gaskiyar al'amari. Duk mai hankali ya bi wannan abin daki daki. Kakka duba Askalani, kakka dube ni, dubi maganganu wa yake faɗa gaskiya ni da shi. Ruwanka in ka ki ɗauka ba me zai cuce ni? Kabarinka daban na daban, mizaninka daban na daban, makoma da ko ba ni da wata matsala. Amma dai ina ma nasiha, duba yayi ta'amiya da gangan dan faɗin sa. Bayani zai zo a gun hadisi mafi cika a babin mafi cika daga wannan cikin awailul hijira, haka ya ce. To jama'a, fi kalabi ya za ihamul qari bi anna al-jam'a bayna al-hadithain al-mutanaqidain, abin da wannan jawabin ya nuna wa mai bi zai hada tsakanin hadisan nan na sabki da uluwi a 3911, dan a nan ne sigar atammu ta zo min al-hadisil mazkuri fi kitabi ahadisil anbiya. A wannan lambar ne zaka samu lafazi mabambanci wanda na karanta muku yanzu, ya bambanta da wancan kuma ya fi wancan tsawo, da haka shi yake nufi. Amma wannan da yanzu a nan zai yi maganar da za mu karanto a zama na gaba. A fahimta tana tabbata ba nan yake harba mutum ba, ba kuskure ba, da gangan ya kadar. Shine almakanu allazi zakara fihi wajh al-jam'i bayna al-hadithain fi kitabi manaqib al-ansar laysa fihi ayyu ziyada ala ma jaa fi kitabi ahadith al-anbiya. Kuna fahimta? Wanda yayi wannan jawabin na haɗe tsakanin sabki da uluwi, lafazin ɗaya ne, lafazin hadisin ɗaya ne. Shi ku cewa zai a ina? A awa'il hijira bi atamma ko min hadha siyaqi, zai zo da mafi cika daga wannan a awa'il hijira. Kun ga dai ta tabbata baya son a tafi gun, domin inda ya jawabin kuma ba shine atammu din ba, shi muwafiqu ne. A duba za a gani lafazin da yake yin sharhin a gurin da inda ya zo yin sharhin a gurin iri ɗaya ne. Kun ga faɗin sabi a tamma min haza siya, ba wannan gun yake son kenan ya harba ka ba. Dan Allah ya kamata a addini haka. Falaysa fi ayyi ziyada fallazi fi kitabu ahadi fi kitabi hadith al-anbiya 3329 muttafiqun tamaman ma ma jaa fi kitabi manaqib al-ansar. Za ku ga iri ɗaya ne. Ku duba 9938 gwaruwari, kitabul anbiya 3329, kitabu manaqibul ansar inda yayi jawabi ku duba 3939 a wannan babin kurman babi mara suna, nan ne za ku samu yayi wannan jawabin haɗawar. To ina tabbata muku insha Allah za ku ga lafazin ɗaya ne. Kenan adireshin da ya bayar a can fake ne, ɓaddabami ne, kaɗarwa ne. Sai ce zai zo bayani a gun lafazi mafi cika, bai yi ba a nan. Ka duba inda ya yi jawabin lafazin ɗaya ne, ya yi ta kaɗarwa kuma ya zama ba a babin ba, ba a mai bi ba, ba a mai bi ba, ba a mai bi ba. Ya kai shi babin da ba shi da suna, ya yi masa suna, ya kuma ba da kamannin da hadisin ba bai ɗauke da su. Jama'a kuna gane wannan? Wallahi ba tonan sili nake ba, in ba mai haka ba ne matsalar annabi za a afkawa. Gwamma duk wanda zai rushe rushe, musamman ma laifin nan an yi dai. Yau da ba wata matsala sai ya zama na a ce to nau ake na silili, amma da matsala kana nan Rashid zai maudu'i su'al jari sayatahaddasu mawdu'una al-yawm an islam Abdullah ibn Salam al-Isra'ili. Shikenan ya ɗauko daga rock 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 sai ihu ya baje musulunci. Nan da haka Allah yana gani dan a kuɓutar da musulunci, Allah yana gani dan mu tabbatar da mutane gaskiyar amanar ma'aikin Allah da gaskiyar sakonsa muke bayanan nan. Kuma masu ganin malaman nan kamar tun da su suka daɗe da wuce su ne akan gaskiya, su ne masu faɗin ilimi, duk wannan ba mu Musa ba, amma dai a nan ba su da ita, ya waje ba a bar su.
A duba gurin nan sun yi abin nan ko ba su yi ba. In sun ya kamata a kiyaye alfarman manzo Allah. Sun gane maganar nan bai faɗe ta ba, sun rantse sai an liƙa mai ita tare da gabarna a ciki. Allah kalli mu tsaya iya misalin da na baku a farko. An yi magana da ta shafi tashrihi na ilimin halitta, bincike ya tabbata ba haka take ba. Yanzu a gunsu a ce annabi ne wannan aikar maganar, yayi wannan shaci faɗin, ya fi musu sauƙi a ce Anas ne. Ya fi musu sauƙi. Shine duk tsallan da suke. Mu kuma muna cewa a ce Anas ne ya fi mana sauƙi akan a ce annabi ne. Da haka kowa ya kara gwaninsa. Allah ya dada Anas, Allah ya afota Anas, Allah ya yafe wa Anas. In shi ya faɗa to ta tsaya kansa, in ƙarya aka yi mai ta tsaya kan rijalu sai, in Bukhari ne ta tsaya kan Bukhari, amma a tsara annabi. Duk wani wanda zai ce an taɓa wani na caye, in ka kalla abin haka kallashi, amma akan mu kare annabi za mu taɓa kowa. Wannan shine ba gudu kai, ko a haɗu ko a rabu, ko a yi maja ko kar a yi ta, ko a yi doka ko me za a yi, amma muna faɗa taɓa annabi rushe addinin musulunci. Bai dame mu ba Anas ne, bai dame mu ba Rijal sai ne, bai dame mu Bukhari ba ne, in annabi ya kuɓuta. Wala nubali idza arwahuna salimat bima faqadnahu min malin wa min harsi. Idan rai ya kuɓuta, dukiya mai cece sai a nemo ta. Dama dan Allah ran musulunci ne, wani riga ne, wani hula ne, wani takalmi ne, wani bai kai nan ba ma. Ka zo kana neman azarar rai saboda a wannan hular kar ta datti ko riga kar ta dan huje. Kullum mu abin da muke faɗa, dan an samu kuskure sahabi yayi bai rushe girmansa ba. A cire kuskuren, a ci gaba da yi masa addu'a alkhairi, a ci gaba da girmama shi da ƙaunarsa muddin annabi bai sa shi a baka ba. Na'am, kuma wannan bai hana a karɓi sauran hadisansa da suka dace da hankali da ƙa'idodin ma'aikin Allah. Ko yau na ciro wani zikiri daga Bukhari, zan ƙara Riyadul Janna. Shine kuma zancen da nake kan maganar azumin Shawwal, ba Shawwal ba, sittu Shawwal da ake ta ce ku ce da ba buƙatar yi. Wai wasu na bid'a ne, bai da asali, bai da mi. Ni ko na ce muku, duk malamin da ya soki sittu Shawwal, ga wata hanya zan ba ku gajeriya, za ku gane munafiki ne. Dalili a kowace hanyar ita ce, ku binciki wanda suka san a kularsa da ibadarsa da kwaikwayonsa da ma'aiki. Ya san dai akwai azumin mukan da suka tabbata na annabi, to ku tambaya yanayi wanda suka tabbata har ya zo ke yaƙar wanda bai tabbata ba. Insha Allah za ku samu bayi. To ashe ƙarya yake, ba faɗa ce da bid'a yasa ke su kan azumta Shawwal ba. A'a, ibadar ya tsana. Musamman kai malami da naɗi da farin gemu da katuwar abaya ba ka iya yi. Ga wani can a gefen hanya ko amma wadata ne, yana da katan kanti ko yana da babban ofis, amma Allah ya huwace mai bai taɓa fashi ba. To ya zan bari Alhaji wani a din kallon ya fi ni ibada, bari in bata ta. Ba ya da kyau, saboda me? Shi da baya ya rufa kansa asiri ta haka. Shikenan karatu. Wallahi karatun kenan. In ban da haka, in Allah bai baka lada kan azumi ba, zai azabta ka ba. Me rigimar a ciki? Ana faɗa kan abin da zai zama cutuwa. Amma Malik ya ce makaruhi ne, amma da bakin ka ce ya ce dalilin da yake cewa makaruhi ne a gonsa shine kar jahilai su ɗauka shi ma ramalan ne. Shikenan, a ga jahilai ba ramalan ba ne ba, shikenan ba. Inda wannan ne dalilin Imamu Malik na cewa makaruhi ne, kar a ɗauka ramalan ne, a gaya wa masu yi ba ramalan ba ne, nafila ne, shikenan a wuce gun. Sai ka ce ba kyau saboda kar a ɗauka ramalan, shi ma na Litinin da za a ɗauka ramalan ne, na Alhamis za a ɗauka ramalan ne, na Arfa za a ɗauka ramalan, kowanne ba siga da bambanci. Ta hanyar da mutum ya san na Litinin ba ramalan ba ne, na Alhamis ba, na sauran ma duk da ake ba ramalan ba ne, nafila ne, shi ma wannan ɗin za a iya sani a gaya mai ba ramalan ba ne, nafila. Hadisi bai inganta ba, hadisi bai inganta ba, mu a gun mu sharɗin inganta hadisi ya dace da ka'idar annabi. Hadisi nawa ka ce ya inganta, ga ka'idodin annabi sun rusa su. Na'am, idza sami'tumul hadisa anni Ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tara annahu minkum qaribun fa ana aulakum bih. Haka ce kai azumi shida dan neman yadda Allah zai baka ladan azumtar shekara guda. A gun Allah wani abu ne wannan da hankali zai ki yadda, ko jiki zai ji kyankyami, ko zai ga bai dace ba. In ma bai baka ladan shekarar ba, zai nisa taka da jahannama harifi 70 a bakin kowane guda ɗaya. Bai isa riba ba. Wanda ya hana ka san kai ko ƙinka, amfana kai ko cutar ka. To Allah mutane su dinga tsoron Allah. A yanzu ma mutum nawa ne suke azumin? Ba ma yin ake ba, har kake faɗa da shi. Kai kuma wanda ya ce sai kai, baka taba yi ba, ba kai. Wasu Allah huwa ce musu. Akun kunya. Duk malamin da bai ibada ba bai dace soki ibada ba. Mafi yawa me yasa malamai suke sukan ibadu? Saboda an jarrabe wasu su da rauni gunyi, sai su aibata wa jahili sadda suka gane dan su nuna mai wani abu kakka ɗauka kai waye kai ga kana wannan abun ba ne dan ba kyau ne ba na yi. Allah gafarta mala, shikenan ya warware matsalar taka. To da Allah ku rabu da su, shirme ƙarya suke yi. Ku azumci shi su tashawar. Wani wai ya ce Banu Umayya ne suka fara. Na ce idan haka Banu Umayya suke, da ni ba Umayya ne tintini. Mu muna kin su ne saboda akasi suke, ba kawai muna kin Banu Umayya don sunan su Banu Umayya. Muna kin saboda wasa da sallah, saboda wasa da addini, saboda rashin muhimmanta manzo Allah, saboda irin waɗannan laifuka na akasi. Da sa suke ai azumi, su sa ai sallah, su sa ai zikiri, tintini da mun zama umayyawa. Da haka dan Banu Umayya ne suka sa ayi abin kirki, suka sa ai za mu ba ma rigima da kowa abin kirki. Muna faɗa da su ne me abin tsiya. A gurguje jama'a, ƙarshen zance. Za mu fara azumi ran Lahadi, za mu gama rana ita wa Juma'a. Mai dabara ya ribata. Mu dai mun gaskata, an ce annabi ya ce wanda ya kwanshi da yanayi Allah zai ba shi ladan azumtar shekara guda, in ya mutu kuma zai zama bakon Allah. Mun gaskata wannan hadisi, muna kuma kwaɗayin wannan falala. Da haka za mu azumci kwana 6. Wanda kuma ya ga dole ba za mu yi ba, to yanzu dai ya faɗa mun faɗa. In ya so kuma ka iya ɗaukan madoki ka doke mu, amma za mu yi tabbas don muna sha'awar ladan. In ba mu yin ba, faɗa mana me ka ba mu da za mu yi. Amma dai awoyin ana ta lissafi ko me muka yi a ciki, to tafi ana azumin. In ba ka yi ba kuma dai za ka yi wani abin ko a rubuta kana ta loma, kana ta makwarwa, kana ta hamburin hayam ko shi ne riba? A'a, kai duk azumi sunna ne, duk azumi in banda waɗanda na ware a cikin siyamu shahri Rajab, sunnatun minas sunan wa da'anu fihi su'u adab. Na faɗa iya azumin mukan da annabi ya hana ayi, iya wanda riwaya ta san da su. Wanda duk ya ƙara maka wani bai kawo nasi ba, a karan bana ne ko kuma jahili, ko malami mai ragwanta a ibada da yake sanya ɓoye kansa ƙarƙashin sukanta, ko jahili, ko murakkabi da jahili ne shi bai san shi jahili ba ne, ko malamin da aka jarrabe shi da raunin ibada yake sanya ɓoye ragwantakarsa ƙarƙashin sukarta, ko wanda aka haɗa masa du. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta gare shi ya ce Allah ya ware ɗakunan tangaran a aljanna liman at'ama at'am wa alana al-kalam wa taba as-siyam wa salla fil layli wan nasu niyam. Shi akan wannan ta isa kan azumi, iyakar wannan da mai manyan suka zama manya. Bizauki wa shauqi na lu izzata sharafi la salafi listahu fi muraqqa'atin wa tataha mubiqatul kibri wasarafi wa tuziru zuda fi dunya wa anta ala ukufiha ka ukufil kalbi fil jiyafi. Al faqru sirrun wa anka nafsu tajibuhu fajalab hijabaka tadalusu dumatas sadafi. Wajrabu wasqi wala tabala la zama'in wa in rajata bilariyin faya asafi. Ina mazan
نظيم الوصل هبالا نداما أسكرهم وما شربوا المداما ناداهم عبادي لا تناموا ينال الوصل من هجر المنام.
Hakanan hakanan ta a koma a daɗa sanin hanya. A ƙarshe ya jama'a, a ƙarshe in an bi za a ga wannan tafasirin da na faɗa. To shi ne na ce limaza ya tura kullu hazil mukhattatat wa tadabir al khabisa min haula al huffaz. Me yasa waɗannan huffaz suke ta waɗannan bin wannan miyagun hanyoyi ne? Afallahu anna wa anhum, Allah ka musu afwa kai mana. To jawabin shine darasi na gaba. Me yasa huffaz suke yin wannan almundahana, huffaz suke wannan dungushi, huffaz suke wannan irin ha'inci, wal iyazu billah. Dole mu faɗa dan an yi shine kad aksamu billahi jada imanihim talaqu fi amma rasamuhu rukunan la yasihul islamu illa bihi. Sun tsara addini yadda suke so, ba da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya tsara musu ba, kuma sun bai da tsarin nan shine rukunin da addini bai inganta sai da shi. Ragama fasadi wa kastarta madarihi fiha ala hadha din, tare da illolin da wannan tsarin nasu ya haifar wa da musulunci. Qadasatu muallifis sihahi, matsala ta ɗaya za mu tauna ta. Hifazi kan kadasar mawallafan sihahu. An ce ashabu sihai sun fi ƙarfin Allah, sun fi ƙarfin annabi. Na'am, zan tabbata muku wannan. Ar-raqamul awwal, sihahi, qadasatu rijalis sahihi, sannan qadasatul jil mu'asir lin nabi, raqamus salis, rijalus sahih, mu'allif sihahi, aljilul mu'asir lin nabi, kulluhum udul. Da haka a wannan suka afka rami. Hum musta'iduna lid-difa' an ha'ula'i dabaqati thalatha mahma irtakabu min mukhalafa. Shi da suke su kare su komai girman laifin da suka yi. Wa zal hadisu allazina ana bi sadadi munaqashati wahidun min mi'ati bal alafil ahadith allati ta'milu dayya hadhihi al-jarasim al-qattala wal awbi'ata al-mumita. Na'am, dan tijiro muku irin su wannan hadisan suke ɗauke da poison, suke ɗauke da virus mai kisa, kwalara. Hum qad adrak yaqinan butlan hadha al-hadith min kulli jawanibihi al-arba'a. Sun tabbata hadisin nan rusasshe ne ta dukkan ɓangarorin duka. Za mu tauna hadisin rushe ke ta ɓangarorin sa huɗu duka. Ɓangaren qissatu islami Abdullah bin Salam rusasshiya ce wannan kissa, tatsuniya ce, ƙarya ce. Alhazan nawul mazkur inda al-Bukhari, wannan siga da Bukhari ya rawaito ba a yi ta ba, tatsuniya ce. Ya maimaita ta sau huɗu, zan tabbata muku ko sau 4000 ya maimaita ta ba a yi ta ba. Ɓangare na biyu, butlanu hadha al-jawab allazi za'amu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ajaba bi su'al Abdullah bin Salam. Wannan amsa da suka ce annabi ya ba Abdullah bin Salam kan tambayarsa ta farko game da asharatu sa'a, ya ce wuta za ta taso da gabas ta kora mutane yamma, fa huwa jawabun yufanniduhu al-Qur'anu fi aksara min aya wa tufanniduhu al-ahadith. Kusan wannan jawabin ƙarya ne. Wuta za ta taso ta koro mutane ƙarya ne. Na'am, Qur'ani ya ƙaryata wannan. Zan zubo muku ayoyi. Rututu suna ƙaryata magana wuta za ta kora mutane ba ita. Annabi bai taɓa faɗar ta ba. Ayoyi za su na Qur'ani su rusa wannan zance. Zan ko muku da su. Na'am. Budlanu aljawab na uku allazi zama annabi ajaba bi su'ala Abdullah bin Salam awwal da magana cewa annabi ya ce farkon abincin yan aljanna ziyadatu kabidul hut, wani cindo ne a jikin hantar kifi za a binci ne a dafa yan aljanna shi. Nan hasbunallahu wa kafa. Huwa aidan jawabun yufanniduhu alqur'anul karim fi aksara bin aya wa tufanniduhu al shi ma wannan ya inganta ya rushe ayoyi rututu Qur'ani. Za mu je rusu Qur'ani ya ƙaryata wannan magana. Haka hasha li rasulillah an yukhalifa kitab Allah. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhiikum anhu. In uridu ila al-islah ma istata't wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sadaqa Allahu al-azim.
Rabiwa ɓangare na huɗu shine budulanu hazal jawab allazi za mu annan nabi sallallahu alaihi wasallam ajaba bihi su'al Abdullah, tambayar da suka ce ya amsa wa Abdullah bin Salam dalilin kamar da da iyayensa. Idza sabaqa ma'ur rajuli ma al mar'ati naza al walada, wa idza sabaqa ma'ul mar'ati ma ar rajuli naza al walada, ba irin wannan. Man arada an yatahaqqaqa anna al Asqalani kana qad adraka budlan hadha al kalami fi ard ala ard al waqi, shi kansa al Asqalani wallahi al azim ya gane ƙarya ne maganar. Na'am, ya gane ƙarya ce shi kansa. Ba mu zo gun ba, zan muku bayani a gaba. Amma mai so ya ga haka ya koma gun da na faɗan nan, juz'i na 7 shafi 228. Na'am, zai gani da kansa da ƙarshe ya waske ya yi raddin hadisin, ya fito da wasu a ƙasa mu guda shida daga ƙashin kansa da suka saba da hadisin, ya yi mu'alajar kusakuran da a hankalce mai ƙaryar da ya ƙirƙiri hadisin bai tuno su ba. Na'am, hatta alƙali Iyad a sharhin Muslim da ya zo kan hadisin nan sai dai ce amma wannan hadisi mutashabihi ne dan ya saba da waqi'i. Sai dai faɗi wannan mutashabihi ga ƙarya ne, mutashabihi an zuba ƙarya ne, wani ba ta lokaci. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Al-ababil wanne? To ai ko sai dai mu yi a nan. Ababil ta zama a jami'a Amirul Jeshi za a yi in Allah ya kai mu, saboda shan ruwa. Jama'a, shan ruwa yana nan, masu yin hidimar shan ruwa na neman sadaka, na sadakar neman lada, su shirya yadda suka saba. Ina ba ku shawara, a hirkan wani bai ibada bai hana ku. Kar ku yadda da guɗar shaiɗan cikin ku. Ku ƙara himma, ku ƙara himma. Adi'u wajiddu wala taksilu fa antum ila rabbikum turja'un. Wala taja'u fal akabiru kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To masu talqini an kuma samun wasu sun zo daga baya su runtsa ido kafin a kira sallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. اللهم انك بعثت رسولك بهذه الكلمة وأمرته بها عليها الجنة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، له النعمة وله الفضل، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره المشركون. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Na musanyan carbi na kuma yi wanda ya fi fari na karɓa, saboda faɗin ma'aiki walbisu min siyabukum albiyad. Juma'a rana farin kaya ce, shi yasa nake son farin carbi, farin kaya. To shi wannan rawanin na nemi afuwa saboda in anko. Rahmatika ya arhamar rahimin, salati ga annabi. Na ga malamai ma suna sha'awarsa, suna ta yi anko ɗin. Salati ga annabi. Kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Istighfar. La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Falaq da nasi wal falaq min sharri ma khalaq.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lahu bi ni'matin min Allah fadl lam yamsashum su' tabu ridwan Allah wallahu dhu fadl sirr nasartahum fansurna misla dha fi tafadla innaka allati la tanamu rukun kalladhi la yadha walladhi la tukhriqu riba la tadharu riya fatikar rahimin. Muqaddamin da ya samu yan uku na Qadiriyar Aljanna Fambigo, Hassan da Hussein da Sumayya, Allah ya raya duka ma ƙare-ƙaren, Allah ka raya mamata, Allah ka ji kansu, marasa lafiya ka ba su lafiya, mu kuma Allah ka inganta lafiyar mu cikin da'arka, biyayyarka, ka huwace mana, ka sauwaƙe mana wannan ibadu da muka sako gaba, ka karɓa mana. To Allah ya bayar saboda ma'aiki, waɗanda suka yi kuma Allah ya shiga cikin abin. Wani ne? To Allah ya shiga ciki. Na to Allah ya bayar. Gwauro ne dama shi. Biramati karamar rahimi ya rabbal alamin. To Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kada fitina, sa a yi lafiya, sanya alkhairi, amin ya rabbi. Nan Allah alhaza da aka ɗauke mashi, Allah ka mayar masa da fiye da shi, ka bayyana masa shi. Wanda aka haura gida shi ma Allah ka mai masa da abin da aka ɗauka, ka mana maganin gaba saboda girman ma'aiki alayhi salatu wasallam, mana maganin waɗannan shu'umai saboda girman ma'aiki. Wala ba safuda. Amin. Wa idza qataltum nafsan kullama awqadu laqad ibtagawul fitna بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na nafaha ta marayu shine naira 50,000 da naira 30. Sannan Maki Kabara ya ba da nafahar naira 1,000 ta library, sannan kuma naira 1,000 a sa asusun marayu. Akwai Malam Adamu Potiskum ya aiko da naira 2,000 da nafahar naira 2,000 da ya saba bayarwa, sannan kuma da naira 1,000 a sa asusun marayu. Sannan wani bawan Allah ya ba da nafahar naira 100 ga library. 500 a sa asusun marayu. Akwai wani bawan Allah shi ma ya ba da nafahar naira 200. Akwai Sha'aya Urabi Roni ya ba da nafahar naira 1,000. Sannan akwai wani bawan Allah shi ma ya ba da naira 200. Sannan akwai an tsinci mukulli, wanda ya san yayar da mukullinsa sai ya zo ya karɓa.
Alhamdulillah, zama na 82 kenan ɗori bisa karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma Joseph Fara, wanda aka saurara daga bakin Maulana Khadimu Sajjada Dole Halartar shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna, wato Sheikh Abdul Jabbar Kabara. An yi wannan zama kamar yadda aka saba dai a filin farfajiyar Joseph Fara da ke daura da Jami'ar Amirul Jeshi da ke Gwale cikin birnin Kano. Sautul Kafi Publication ne dai suka samu damar sada ku da wannan karatu. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar ma ofishinmu da ke gidan Walin Daura, wato Alisani Bahar Daura da ke sa'a yar mai shinkafi a cikin birnin Kano, ko a tuntuɓe mu ta lambobin waya haka kamar haka: 08069583129 ko 08034548429 ko 08067169361, ko a bibiye mu a shafinmu wato www.ashabulkafi.net. Wassalamu alaikum warahmatullah.